Gwamnan jihar Niger, watan Muhammadu Bago kenan, ya yi kira ga manyan Arewa, watan su gwamnoni da dai masu faɗa a ji kenan Arewa, akan ya kamata a koyar da yaran makarantun primary school da kuma secondary school da yaren Hausa a Arewa. Ya kamata ake koyarwa kenan da yaren nan na Hausa a Arewa. To, maganan nasa dai ya jawo cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta, a inda wasu suke gani ai Arewa ba wannan ne suke buƙata ba. Arewa tana neman abin da zai kawo mata ci gaba ne sosai, wanda ya kai kamar irin abubuwa kamar irin su manya-manyan kamfaninnika da za su kawo ci gaba, wato irin su industries da kuma abubuwan yau da kullum na ci gaban Arewa. Ba maganan yare ake ba, maganan abubuwan da zai kawo ci gaba ne ga Arewa. Yanda wasu kuma suke gani ai yaren Hausa a Arewa ya riga ya bi ko'ina, kuma masu ilimi suna nan sosai a Arewa. A yanda kuma wasu suke ganin cewa maganan nan da ya yi nasa daidai ne, saboda inda ya kawo maganan shi zai kawo ilimi ya bunƙasa sosai a Arewa. Wannan ilimi ya bunƙasa, za a samu ci gaba kamar yadda ake gani a wasu ƙasashe wanda ba sa amfani da Turanci, irin su China, France, irin ƙasashen da suka ci gaba dai na duniya yanzu za ku ga yawanci suna yin asalin yaren ƙasansu ne. To, me naku ra'ayin a wannan magana? Shin maganan nan nasa da yi yana kan hanya ko kuma a'a, kawai ya dai faɗi ra'ayinsa ne? Allah ya sa mu dace.